تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 29 ga watan 7 shekara ta 2013. Ga alama dai Ramadan ya fara tattare nasa ya nasa ya fara yi mana bankwana. An gama goma na farko, an kammala goma na tsakiya, saura a tsunduma goma na ƙarshe. Kamin a ankara ya wuce. Wanda ya abin da ya kamata yi a ciki Allah ya karba, wanda bai yi ba kuma an ci wawa an watse. Allah ka gafarta mana. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta wani littafi, Him Only Shall You Worship, wani MB Ibrahim Jada ya aiko da kofis na wannan littafin masu dama.
Ya ce a ci gaba da rabawa bayin Allah da suke musulunta suna karɓar kalmar shahada. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi, kuma ya ƙara mana 'yan uwa masu ƙwazo da hazaƙa su ci gaba da yi mana irin waɗannan rubuce-rubuce. Sannan akwai wata baiwar Allah, ita ma ta aiko da turmin zani guda biyu da bandir na yadi guda ɗaya, ta ce a wato sa cikin tallafi wa marayu. Muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Idan tana da 'ya'ya, Allah ya sa musu albarka. In bata da su, Allah ya bata masu albarka. Alarama, na san muna cikin Suratun Nisa, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kana jama'atun minal yahud ya'tuna rijalan minal ansar. Yace an samu wata jama'a daga Yahudawa. Ka san bai Yahude matsala ne, shi ba zai bi Allah ba kuma ba zai baka ka bi Allah ba. To wayannan Yahudawa sai suke zagayawa suna samun ansar. Ansar su ne mutanen Madina, wayanda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, su ne waɗanda suka karɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ɗabi dukiyarsu suka taimaki addini, suka ba da rayuwarsu, suka yi jihadi, suka ba musulunci masauki. To sai Yahudawa su rinka zagayawa suna samun su, suna ce musu: la tunfiqu ala dini Muhammad fa inna nakhsha alaikumul faqr. Kada ku rinka ɗiba dukiyarku kuna kashewa addinin Muhammadu. Dukiya ba da sauƙi ake samun ta ba, sai da an sha wahala. To ya za ku rinka ɗiba dukiyarku kuna kashewa wannan addinin, abin da ba tabbas, ƙarshe dukiyarku ta ƙare? Muna ji muku tsoro kar daga baya ku zo ku shiga halin ƙaƙanika yi ku faɗa cikin talauci. Ita dukiya tattali take buƙata. Sai Yahudawa su rinka zagayawa suna samun ansar don su jefa musu kokonto cewa kada su ɗabi dukiyarsu su kashe wa Islam. Ina fata an gane wannan. To sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya yana zargin su. Ya ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Waɗannan da suke yin rowa, bayan suna yin rowa kuma suna umurtan mutane da yin rowa. Shi ba Yahude dama marowaci ne, ƙwandalarsa ba zai ɗauka taimaki addini ba. Bayan ba zai yi ba kuma sannan ba zai mai ba, ba zai bar wani ya yi ba. Shi ba Yahude ba wanda ya kai shi son kuɗi a duniya, ba wanda ya kai shi son rayuwa a duniya. Shi ba Yahude da kuɗi, shi yasa za ka gan shi ga kuɗin ya tara amma bai iya kashewa. Ga kuɗin ya tara amma yana yawo da gajeren wando da wata ya tsohuwar t-shirt. Da za a gaya maka kuɗin da ya tara sai kai mamaki. Bai Yahude kenan, bai iya ci, bai iya sha, bai iya sa sutura mai kyau. Shi dai ya tara kuɗin ya ƙulla wa musulunci sharri da kuɗin, iya buƙatarsa kenan. Allah ka raba mu da sharrin ba Yahude. Shi yasa in kana musulmi kaka yi da ka zama haka. Kai kullum wai baka so a gane kana da kuɗi, kullum kana nan a langabe ka maraice, ko riga kirki baka iya sawa wai saboda kar a ce kana da kuɗi. Na'am, ai amfanin kuɗin shine me? Shine ayi amfani da su. In ba amfani da su ba suna da amfani? Ba su da amfani. A taimaki addini, a taimaki al'umma, a kyautata wa iyali, a inganta rayuwa, wannan shine amfanin su. To shi bai Yahude bai san wannan karatun ba, shi dai kuɗin ya tara, iya buƙatar sa kenan. Akwai wani hadisi, duk da maganganun da malamai suka yi akan hadisin ingancinsa da rashin ingancinsa, amma malamai sun ce a irin wannan bigiran ana iya ɗebe kewa da shi. Annabi Isa alaihi salam tafiya ta haɗa shi da wani Bayahude.
Sai ya kawo gurasa guda uku, sai ba Bayahude ya ce to ka lura mana da wannan saboda mai guziri a hanya. Bayahude ya ce to. An je wani wuri an aje zango, Annabi Isa yana bacci, Bayahude sai ya tashi ya cinye gurasa ɗaya sannan ya koma ya kwanta. Da gari ya waye suka tashi, ya ce to kawo mana abincin nan, sai kawo gurasa biyu. Ya ce ina ɗayar take? Ya ce wace ɗayar? Ba guda uku na baka bai? Ce a guda biyu ka bani. Ya ce ni ɗauka da hannuna na baka fa. Ya ce to annabin Allah watakila ka rabka na, ni dai guda biyu na sani kuma ga su. Da Annabi Isa ya matsa lamba sai ya ce kai saurara ka ji, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni guda biyu ka bani. To ya rantsi ya za a iya da shi? Shi yasa duk mutumin da ka ji ya cika yau rantsuwa da wuya ya zama mutumin kirki. Duk wanda zaka ji magana kaɗan wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. To in ba sa ba sai ka samu ɗan damfara ne. Ko malami ka ji ya cika rantsuwa, duk magana da yi billahi allazi la ilaha wallahi bil, ba malamin Allah bane. Daga lokacin sa mai jambiro dan cuwa-cuwa ne. Yace mu ci gaba da tafiya. Suna tafiya sai suka haɗu da wata barewa suka kama, suka yanka, suka gasa naman, suka ci, suka ƙoshi, aka sha ruwa. Annabi Isa sai ya addu'a ya ce ya Allah ka rayar da wannan barewa. Wato nan take Ubangiji ƙasusuwan da suka saura da sauransu sai Allah ya sake rayar da ita a gabansu. Ba Yahudi ya riƙe baki yana kallon abin mamaki. Annabi Isa ya ce bi haƙƙi man ahaya hazihi ba'da mautiha, na haɗa ka da girman wanda ya rayar da wannan bayan ta mutu. Wa ya cinye gurasa ta uku? Ba Yahudi ya ce ni fa wallahi guda biyu ka bani. Yahudu tuba. Bahaushe ya faɗi gaskiya. Kun san Bahaushe wani lokacin ya yanko wata magana sai ka ji kamar ta ɗan mayi kama da hadisi hadisi haka. Akwai sanda yake yankowa ba daidai ba, amma dai wata ran yakan yanka daidai. Akwai wata aya da ta saura? Annabi Isa ya ce shikenan mu ci gaba da tafiya. Suna tafiya suka samu manya-manyan duwatsu guda uku. Sai Annabi Isa ya daga hannu ya addu'a ya ce ya Allah wa'annan duwatsu duka mai da su zinari. Nan take wa'annan duwatsu suka rikide suka zama zinari. Sai ga manya-manyan tarin zinari guda nawa? Guda uku, rana na haska su suna walƙiya. Ba Yahudi ya riƙe baki bai taba ganin dukiya irin wannan ba. Ya ce ya annabin Allah wannan zinarin kuma na waye? Annabi Isa ya ce wannan tarin na farko nawa ne, na biyu naka ne, na uku na wanda ya cinye gurasan nan ta uku shi. Ya ce billahi lazini ne. Duk da raunin da ke cikin hadisin, malamai sun ce a irin wannan bigiran ana iya ɗebe kewa da shi. Wannan zai nuna maka yadda bai hude yake. Shi yasa suka rinka zagayawa suna zigawa, suna ziga mutanen Madina cewa Ansar kada su taimaki addini da dukiyarsu. Sai Allah ya ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Sannan suna ɓoye abin da Allah ya ba su na daga falalarsa. Dukiya da Allah ya ba su sun ɓoye, sun ƙi su taimaki addini. Siffofin annabi da Allah ya faɗa a cikin littafinsu, su kuma ya ba su ilimin littafin, sun gane wannan mutumin shine annabin da Allah ya turo, suka sake ɓoyewa suka ƙi su gaya wa mutane gaskiya. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Sai Allah ya ce wa atarna lil kafirina, lalle mun tana dawa kafirai wace irin azaba? Azaban muhina, azaba ta wulakanci. Allah ka raba mu da azaba ta wulakanci. To me Allah ya ce a gaba da rama?
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Sun zama abokan shaidan.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, da waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu domin riya wa mutane. Wato ka ciyar da dukiyarka dan riya ba dan Allah ba.
Ba don neman sakamako a lahira ba, sai saboda sunanka ya tashi, a rinka jin labarinka, a ce ba mai kyauta kamar wane, ba mai sadaka kamar wane, ba mai gina masallatai kamar wane, ba mai gina makaranti kamar wane, ba kamar wane. Iya tunaninka shikenan kayi asara. Kayi me? Kayi asara. Shi Allah duk sanda kayi aikin da Allah ya ce a yi, amma ba dan Allah kaɗai ka yi ba, ka yi dan wasu su yaba, Allah ya ce shi ya haƙura ya bar wa wa'anda kai dan su yaba din. Shi Allah ya haƙura bai buƙata. Kuma in kiyama ta tsaya kar kai ka je wajen Allah neman sakamako. Akwai hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira in zai karanta hadisin yakan suma wani lokaci saboda tsoron hadisin. Saboda tsoron hadisin shi karan kansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon mutanen da za a yi wa hukunci ranar tashin alkiyama wasu mutane ne guda uku za a zo da su. Ɗaya malami ne makarancin Ƙur'ani, ɗaya mai kuɗi ne, ɗaya jarumi ne ya yi jihadi a fagen daga. In an zo da su a fara da malam. Allah ya ce masa to kai na baka ilimi, ka san Ƙur'ani, na baka hadda, ka yi wa'azi, ka yi ƙira'a, ka me kai da wannan ni'ima da na baka? Ya ce ya Allah da ka bani ilimi na yi wa'azi, na karantar da Ƙur'ani, na yi sallar dare, na yi liman, na yi kaza, na yi kaza, na yi ƙira'a, na ja baƙi an fassara. Duk sai ya gama lissafawa. Sannan ya ce ya Allah kuma dan kai ne. Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake yi. Gaban sarki ka je gaban sarki kai magana, sarki ya ce ƙarya kake. Me fadawa za su ce? Ce ƙarya kake dan talakawa, ƙarya kake. Ko ba haka za su ɗauka ba gaba ɗaya? Tunda sarki ya ƙaryata ka. Wannan yasa mala'iku ma za su ce ƙarya kake yi. Ba wai ƙarya yake bai yi ayyukan ba, a'a yayi duk wa'annan ayyuka da ya faɗa. Inda ya ƙarya da ya ce yayi dan wa? Yayi dan Allah. Sai Allah ya ce kayi ne dan a ce ba wanda ya iya wa'azi kamar ka. Kayi ne dan a ce ba inda ake taruwa sai in kai ka zo za ka yi wa'azi. Kayi ƙira'a ne dan a ce ba mai zaƙin murya kamar ka, ba wanda yake da ƙira'a mai daɗi kamar ka, kuma an riga an faɗa. Saboda haka baka da lada a wajena. Mala'iku ku kifa shi akan fuskarsa ku ja shi zuwa wutar jahannama. Sai a zo kan wannan mai kuɗi. Allah ya ce na baka dukiya, ni'ima ta dukiya, ya kai da ita? Ce ya Allah na gina masallatai, na gina makaranti, na taimaki gajiyayyu, na taimaka wa marayu, na taimaka an ɗauki nauyi an je an yi jihadi, an sai motar wa'azi, an ɗau nauyin masu da'awa, an yi, an yi, kuma ya Allah duk kai saboda kai ne wannan aiki. Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake yi. Kayi ne domin a ce babu mai sake hannu kaman ka, ba mai kyauta kaman ka, ba mai ba da dukiya kaman ka. Kuma an faɗa iya ladaka kenan. Mala'iku ku kifa shi akan fuskarsa ku ja shi zuwa wutar jahannama. Sai a zo da wannan jarumi a ce kai fa? Ya ce ya Allah ƙarfi da ka bani da dabara ta yaƙi, na je fagen daga, na yi jaruntaka, na yi jihadi, na yi yaƙi. Ya Allah a can ma na samu shahada, kuma dan kai ne. Allah ya ce ƙarya kake. Kayi ne dan me? Domin a ce ba sadauki kamar ka, kuma an faɗa. Mala'iku ku kifa shi akan fuskarsa ku ja shi zuwa wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane guda uku da su za a fara hura wutar jahannama ranar tashin alƙiyama. Su za su fara shiga. Sai bayan wayannan sun shiga kamin su Fir'auna su iso. Wayannan su za su fara isa. Kenan riya me bala'i ce. In za ka yi aikin addini ka yi dan wa? Ka yi dan Allah, dan Allah ya biya ka lada. Ko ciyarwa ko sallah za ka yi. Wai an ga wani na sallar nafila a masallaci ya langabe kai kamar imani na diga. Kai wannan sallar ta ba mutane sha'awa. Bayan ya gama sallar sai aka ce ɗazu mun ga kana sallah, kai ka iya sallah, sallar kan nan cike da kushuyi da tsoron Allah. Ya kalle su ya ce wa ma zalika inni sa'im. Ya ce ai ma ba ku ma sani ba, ku sallar kaɗai kuka gani. Bayan wannan sallar da kuka ina yi kuma azumi na nafila ma nake a lokacin. Akwai lada?
Ba lada. Kenan dan waye? Dan mutane su yaba. Idan za ka yi ibada, ana so ka yi ibada khalisan liwajhihi ta'ala. Ka yi dan Allah, ba dan ka burge wani ba, ba dan ka yi ba wani ba. To amma ka zo kana yin ibada kuma don Allah kake yi, sai wasu ka ganka kana yi sai suka yaba ka, kuma sai ka ji daɗi a ranka. Ladaka ta rushe? Ba ta rushe ba. Ladaka tana nan, ba abin da ya same ta. Wani ya ce, ya Rasulallah, nakan yi aikin Allah dan Allah, sai mutane su ganni ina yi su yaba ni, in yaban ya iso kunnina kuma sai in ji daɗi. Lada ta rushe? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tilka ajilu bushral mu'min. Ya ce wannan albishir ne Allah ya fara yi maka tun daga nan duniya, baka da laifi. Albishir ne Allah ya fara yi maka me? Tun daga nan duniya, ka yi aiki na alkhairi har mutane su shaide ka da aikin alkhairi kake yi. Wannan ba laifi ba ne, baka saba wa Allah ba. Amma kai dai me ake so ka yi? Ka iya ƙoƙarin ka ga cewa ka yi don Allah. An gane wannan? Wannan shine walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu domin riya. Sai Allah ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar tashin alkiyama. Da sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar tashin alkiyama, da saboda wa za su yi aikin? Da saboda Allah za su yi aikin. Shi yasa in ka kalli rayuwar magabata, za ka ga yadda suke aikin Allah, suke ƙoƙarin su ɓoye aikin, babu wanda ya san suna aikin. Wannan ɗabi'a ce ta magabata. Ko sadaka za su yi, a ɓoye suke yi, a ɓoye. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma za tunfiqu yaminu. Mutumin da ya sadaka ya ɓoye sadakar, hannunsa da hagu ma bai sami hannunsa da dama ya bayar ba. Wannan Allah zai sanya shi ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar da ba inuwa banda inuwa al'arshi. Wace rana kenan? Ranar tashin alkiyama. To kai yanzu ka aika wa liman da sadakar riga ranar Juma'a, liman an kawo mai riga a leda bag, ya kwance, ya ɗauko tafkeke riga aska biyu ya saka. Zai je ina? Zai je masallacin Juma'a. Ga Alhaji zaune a majalisa, ga liman zai wuce. Alhaji ya kalli liman ya girgiza kai, ya ce Allah sarki, wallahi sanda na aika wa liman wannan rigar ban ɗauka za ta mashi daidai ba. Wannan rushe ladan ne, ka rushe ladan. Akwai inda yake halatta ka yi aikin ƙwarai ka ba da labari. Idan kana so ne kai wasu izina dan su ma su kwaikwayi wannan aikin na alkhairi. Allah ya san abin da kake so ka yi, ka ƙarfafa wasu gwiwa, kai encouraging ɗinsu su gane wannan aikin alkhairin su ma don su yi. Malamai suka ce a irin wannan yanayin idan ka yi ba laifi ba ne. Shi yasa na taɓa gaya muku wani alhajin Najeriya da ya je Makka suna fira da Balarabe. Yana ba Balarabe labarin business ɗinsa da gidajensa da ya gina. Najeriya ba wani babban birnin da bai da gidaje. Balarabe ya tambaye shi, masallaci nawa ka gina? Ya ce to ka san komai sai Allah ya kaddaro. Bai gina masallaci ko ɗaya ba. Balarabe hankalinsa ya tashi. Ya ce bari in gaya maka wata magana da umma wa'azi. Nema ɗan kasuwa ne ɗan uwanka, gida ɗaya na mallaka wanda nake zaune ciki, amma na gina wa Allah masallatai 27. Riya Balarabin yake yi? Ba riya yake so yi ba. Me yake so yi? Abin da yake so ya masa wa'azi, ya nuna masa abin da ya kamata yi. To a irin wannan yanayi malamai suka ce kana iya faɗin wani aikin alkhairi da kai dan jama'a su koyi da shi, ba dan ka burge mutane ba, ba dan su yaba ka ba. An gane wannan? To kaga wannan da yayi imani da Allah, da yayi aikin dan Allah, da yayi imani akwai lahira Allah yana biya, da bai fallasa aikinsa ba, ya jira Allah ya biya shi a lahira. Sai Allah ya ce wa man yakuna shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaydan ya zama qarinin shi, shaydan ya zama abokin shi, fasa'a qarina, to wannan aboki ya munana. Akwai wayanda shaydan ne mai abokinsu, ko shaydan na aljani ko shaydan na mutum.
A nan duniya ma ka tabbatar da abokinka ba shedan ba ne. Daga hanyar da za ka gane aboki shedan shine wanda zai hana ka alheri. Mai hana ka? Ga dukiya kana da ita, ana maganar ginin masallaci, an zo an ce ka taimaka. Ka ce to bari in ba da naira miliyan 10. To in akwai shedan a kusa da kai, ce haba Alhaji, ya za ka ɗauki miliyan 10 ka ba su? Kai ne baka san abubuwan mutanen nan ba, kuɗin nan cinyewa ake. Samu 500,000 kawai ka ba su. Sadaka nan ba karewa take ba, gobe ma dawa za a ce ma makaranta. Wannan shedan ne ko ba shedan ba ne? Wannan shedan ne. Shine zai danne kai hana ka aikin alkhairi. To yadda ake da shedan na aljani, akwai shedan na me? Na mutum. Duk wanda zai hana ka aikin alkhairi ko ya zuga ka kai aikin sabon Allah, wannan shedan ne, ba abokinka ba ne. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tazhabil arda fatarda ma'ar radi. Duk sanda ka shiga cikin mutane, in za ka yi abokantaka da su, samu zababbun su, nagartattun su, kai abokantaka da su. Kar kai abokantaka da shashashu sai ka zama shashasha, in ji malami. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a gaba, alarama?
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ya ce wayannan mutane da suka riƙe dukiyar su suka ƙi su taimaki addini, ko kuma suka yi amma dan yaban duniya, ko suka riƙe dukiyarsu ga musulunci na neman taimako da agaji suka ƙi taimaka mashi. Allah yana mamaki irin wayannan mutane. Wani dakikanci zai sa ga ka da dukiya gagara taimakon addini? Allah ya ce wa ma za alaihim, me zai same su? Law amanu billahi wal yawmil akhir, da sun yi imani da Allah ranar tashin alkiyama, wa anfaqu, kuma suka ciyar, mimma razaqahumullah, daga abin da Allah ya zurta su da shi. Me zai same su? Wa gaya musu za su tsiyace? Wa ya gaya musu akwai wani abu da zai same su? Ma naqasa min malin sadaka. Sadaka ba ta kawo talauci. Sadaka ba ta kawo talauci. Da sadaka na kawo talauci, da Sayyidina Usman ya mutu a talaka. Da sadaka na kawo talauci, da Abdurrahman bin Auf ya mutu a matsiyaci. Amma sun mutu a talakawa? Abdurrahman bin Auf an taɓa ɗauko wani iri nashi, raƙuma ne sun wallaftun kayan abinci da kayan masarufi na sayarwa, suna tafiya ƙasa motsi take yi. Mutane daga gidaddajinsu suna jin ƙasa na motsi kamar jirgin ƙasa na wucewa, taragonsa an masa laftu. Kaya ne kawai da aka makaro. Kun san wani abu? Ƙarshe Abdurrahman bin Auf da kayan da raƙuman duk fi sabilillahi ya raba wa talakawa. Kuma an kawo kayan daidai lokacin da abinci ya ƙare a Madina, sai farashin. Amma duk wanda ya taya ya ce albarka. 'Yan kasuwa suka ƙura farashi, suka ce fa mu ne 'yan kasuwan Madina, in ba mu ba zai saya sama da haka? Ya ce ina da wanda zai saya sama da haka. Aka ce waye? Ya ce Allah. Suka ce ba mu gane me kake nufi ba. Ya ce za ku gane. Talakawa ya ku yi layi a raba muku kayan gaba ɗaya fi sabilillahi, na ba Allah. Duk abin da ya taso haka zai ɗabi dukiyar ya kamfata ya bayar. Amma da ya mutu, da aka zo rabon gadonsa, sai da aka yi kwamiti don su yi rabon gadon saboda yawan dukiyar da ya bari. Membobin kwamitin saboda ƙirga zinari da azurfa, kowa sai da hannunsa ya kanta kamin a gama rabon gadon. Ya tsiyace? Sayyidina Usman ya mutu a tsiyace? Sayyidina Abubakar ya mutu a tsiyace? Sayyidina Umar ya mutu a tsiyace? Duk cikin rufin asiri suka mutu. Wannan ya nuna sadaka ba ta kawo me? Ba ta kawo talauci. Kuma ka kalli Najeriya, waye ka sani mai taimakon al'umma, mai taimakon addini, Allah ya bashi ya tsiyace? Ko bai mutu da dukiya mai yawa ba, sai kaga ya mutu cikin rufin asiri. Barayin da suka sace kuɗin ƙasa suka ƙi taimakon addini, nawa suke mutuwa tsiyace? Nawa? Yanzu idan ka zo da mota DAF, mota me?
Da.
DAF, ka ce a cika maka ita da tsofin ciyamomi na local government wanda yanzu sun dawo suna awu. Tsofin ciyamomi na local government wanda yanzu sun dawo suna awu, Suna kokuwa da hatsi, wata ran su kada hatsi, wata ran ya kada su. Bai iya cin shinkafa 'yar gwamnati sai dai 'yar gida, matar tana rage duwatsu. Bai da abun hawa sai dai hawa daidaita sahu. Wa ya san iyakarsu? Na faɗa muku na je Lagos zan samu wani ciyaman ya buɗe shagon aski, tsohon ciyaman ne. Da talauci ya tasa shi a gaba, Allah ya sa yana da sauran hankali. Sai ya buɗe shagon aski ya samu kilifa. Kuma bai taimaki addinin ba. Akwai tsofin gwamnoni da suka tsiyace cikin talauci suke, sun zama 'yan maula. Dibiti gwamna suna nan barkatai, sun zama 'yan maula, da ƙyar suke iya cin abinci. Kwamishinoni suna nan tirela-tirela, sun zama 'yan maula, useless and hopeless, suna kokowa da masara. An gama wururin kuma an dawo an tsiyace. Banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Saboda haka taimakon addini bai sa a yi tsiya, ya ku bayin Allah. Ku taimaki addini sai Allah ya bunƙasa muku arzikinku. Wata ran muna magana da wani a nan Najeriya, yana cikin manyan masu arzikin Najeriya, amma mai son addini ne. Mai son me? Addini ne. Jami'ar Musulunci ta Katsina ya taɓa ɗaukar naira miliyan 1000 ya ba jami'ar. Naira miliyan 1000, miliyan miliyan sau dubu. 1 biliyan bilba. Aminu Ɗantata yana nan da ran shi. Makarantu a zo neman gudunmuwa, za a gina azuzuwa ko za a yi kaza, ya ce nawa ake bukatan za a kashe, a ce miliyan 50 da kaza da 100,000 kaza da kaza kaza da naira 33. Yadda aka faɗa ko naira ukun ba zai cire ba, sai ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya ba da ce a je a gina. Ba a san iyaka ba, banda Allah ba wanda ya sani. Sai yake cewa daga shekara kaza zuwa yanzu in zai je aikin haji mafi karanci ya samu mutum 200 su raka shi. Mafi karanci mutum 200. Wani dan waye ce wani lokaci zai ɗauki mutum 500 su raka shi, yan rakiya ne. Shi zai ɗauki tiket ɗinsu na jirgi da guzuri da hadaya da abinci da masauki da abin da za su yi wa iyalansu tsaraba in za su dawo, mutum 500 haka zai kwasa su raka shi ƙasa mai tsarki a je a yi umra ko aikin hajji a dawo. Ya tsiya ce? Bai tsiya ce. Bai me ba? Bai tsiya ce ba. Ke da wani ya nuna maka taimakon addini da dukiya bai sa tsiya ce. Allah ka gafarta mana. Masu dukiyar da ke taimakon addini da dukiyar su, Allah ka musu albarka. Yanzu ka je jihar Katsina ka ce ka ƙirga masallatan Juma'a wanda irin su Mangal suka gina, baka iya ƙirga su. Mangala mangalan masallatai na Juma'a banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Kuma har yanzu suna nan. In ana taɗin ba kuɗi a ƙasa sai da su ce eh ƙwarai da gaske, amma ba da su ba su da shi ba. Duk sanda ka taimaki addini da dukiyarka, Allah sai ya ƙara buɗe maka ƙofar da zaka cike gurbin. Ku daina jin tsoron talauci, ku ɗebi dukiyarku ku taimaki addini. Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Sai Allah ya ce wa kana Allahu bihim alima. Allah ya kasance masani ne dangane da su. Ba dai ka riƙe ka ce ba za ka taimaki addinin ba, to a ci daɗi lafiya. A ci me? A ci daɗi lafiya. Tsufa kaɗai ya ishe ka. Sai a kai lokacin da banda kunu baka da abinci, ga kuma kuɗin a tare. Kana mutuwa yara su shiga shagali, kusa da kabarinka za su yi disco, ba abin da ya dame su. Kana cikin kabari su danna ma 50 cent da 'yan matansu suna rawa, su tada standby generator. Ga ka cikin kabari da kuɗinka aka yi, kiɗa na tashi jib jib jigigib jigigib jib jib jigigib, kana cikin kabari. Ko Allah ya ɗora ma zai ka samu ɗan takarar siyasa ka tsaida, ka kashe kuɗi, ka kashe kuɗi, Allah ya kwala ku da ƙasa. Kai kaɗai ka zo kana ta surutu, duk abin da na yi ba a gani ba. To dama me kai in banda shegantaka? Addini ka taimaka. Akwai manya-manya a ƙasar nan daga kuɗi a hannunsu, Amma in suka ga sun ciro kuɗin, gangar siyasa aka kada. Haka ne? Da an fi kada gangar siyasa lokacin ne za ka ga ana fidda billions ana kashewa. Ga musulunci na kuka, ba su iya share masa hawaye. Allah ka gafarta mana. 'Yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu da ke taimakon musulunci da addini, Allah ka taimake su. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة. وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, lalle Allah, la yazlimu misqala zarra, baya zaluntar bawa daidai da ƙwayar zarra. Bai zaluntar bawa. Me ƙwayar zarra? Zarra, an atom, an atom, the smallest particle in the world, which cannot be seen with naked eyes unless when a powerful microscope has been used. Ba a ganin shi da ido, sai an amfani da me? Powerful microscope, saboda kankanta shi. Bari baka misalin da za ka gane. Wani lokaci da rana, ka ɗan buɗe windo in ɗakin yana da duhu, hasken rana ya shigo ta windon. Cikin hasken ranar da ya shigo, za ka ga wasu 'yan burbuɗi burbuɗin abubuwa haka suna yawo a ciki. Haka ne? Dama akwai su suna nan cikin ɗakin, sai dai ba za a gan su ba sai in hasken rana ya ratso ɗakin da ɗan duhu duhu. Saboda tsabar ƙanƙanta su da rashin nauyinsu, ba su isowa ƙasa, a cikin iska suke yawo, 'yan ƙanana ƙanana. To zarra ba ta kai girman ɗaya a cikinsu ba. Shi wannan ya fi zarra nauyi. Allah ya ce ba zai zalunce ka gwargwadon wannan ba, ya rage ma lada ko ya ƙara maka zunubi, bai. Allah sarkin adalci. Allah ya ce wa in taku hasanatan, idan kuma aikin ƙwarai ne kai, Allah ya ce yudha'ifha, Allah zai ninka aikin da kai, zai ninninka ladar, inji Allah madaukin sarki. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sannan ya baka wata irin lada mai girma daga wajensa duk sanda kai aikin alkhairi. Aikin alkhairi ai me? A ninninkawa. Ninkin farko a ninka sau 10. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
من جاء بالحسنة فله خير منها. وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء.
Yayi dan gari.
والله واسع عليم.
Allahu akbar. Wannan duk ayoyin abin da suke nuna maka yadda ake ninka kyawawan ayyuka in bayi sun yi. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya aikata aiki na kware, falahu ashru amsalha, to za a bashi kwatankwacin wannan sau 10. In banda Allah, wa zai yi wannan? In ka ba da ₦1 baka 10, kai aikin ƙwarai kwara ɗaya, ya ninka maka sau nawa? Ya ninka maka sau 10. Wala wani lokaci tun a nan duniya Allah zai ninka maka gani da idanunka. Ɗaya daga cikin magabata ya taɓa yin kyauta da apple. Apple ɗin shi ƙwara ɗaya, yana bala'in son apple ɗin nan zai sha, ga yunwa yana ji. Sai ga wani mai bara ya zo ya ce a bashi fi sabilillah. Ya kalli apple ɗin ya kalla ya ce to ka ce fi sabilillah, ai an gama, he miƙa mashi shi ya haƙura. Mai bara ya wuce ba a daɗe ba sai ga ɗan aika ya zo.
Aiko ne aka yi, to me aka aiko ka? Apple ne aka ce in kawo maka. Sai ya miƙo mashi, yana kirgawa yana kirgawa sai ga apple guda 9. Ya ce kai da aka kashe, ya ce ba gaskiya ba ne, ba 9 aka baka ka kawo ba. Sai to nawa aka bani in kawo? Ya ce guda 10 ne. Sai ya dariya, ya ce wallahi guda 10 ne, kaga ɗayan nan na ɓoye. Ya ce to amma ya kai ka gane cewa guda 10 ne? Ya ce ɗazu na ba da ɗaya fi sabilillahi, sai yanzu aka kawo man 9, to ba 9 Allah ya ce zai bayar ba. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalih. Kaga shi wannan ko lahira ma ba je ba. A ina? A nan duniya. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna abu, fala yujza illa mislaha, ba za a sakan ka mashi ba sai da kwatankwacin iya abin da ya aikata. Lada a ninninka, sharri kuma iya wanda kai ba za a ƙara ba. Fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba inji Allah. A wata ayar Allah ya ce man jaa bil hasanati falahu khairun minha, wanda ya zo da kyakkyawan abu Allah ya ce za mu bashi mafi alkhairi fiye da abin da ya zo da shi. Wa hum min faza'in yawma izin aminun, bayan mun ninninka masa kuma firgita kiyama shi sai mu bashi aminci bata shafe shi ba. A waccan ayar Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu ad'afan kasira, Allah ya ninka masa ninki ninki mai yawa inji Allah madaukakin sarki. A waccan aya Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu cikin hanyar Allah, ka masali habbatin, kaman ƙwaya ce guda ɗaya, ɗauki ƙwayar gero ko ƙwayar masara da ka shuka ta ambatat sab'a sanabil, sai ta fi da zangarniya guda 7, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya kuma sai aka samu ƙwara 100. Ka shuka ƙwaya ɗaya ta yi zangarniya 7, kowace zangarniya ta yi ƙwara 100, kenan ƙwaya ɗayan nan ƙwara nawa ta haifar? Ƙwara 700. Kana iya ba Allah sadaka naira 1000, shi kuma ya baka naira 700,000. Banda Allah ban san mai yin wannan ba, ko gwamnatin Adamawa na iya yin wannan? Domin za ta iya gwada a gani. Ta dan buɗe wani banki ta ce duk wanda ya aje 1000 a ciki 700,000 za mu bashi. Ko ga in grant ɗin jihar Adamawa zai isa. Da wani sai ya buɗe account a banki 50. Yadda mutane ke da haɗama da handama. Amma shi Allah in zaka buɗe miliyan ne ka aje ka bayar fi sabilillah zai ninka maka, shi yana da abin da yawa. An gane wannan? Shine Allah ya ce inna Allah lalle Allah la yazlimu misqala zarra, bai zaluntar bawa gurgudan ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan, idan aikin ƙwarai ne kuma kai na sharri ba za a zalunce ka a ƙara maka ƙwayar zarra ba. Idan na alkhairi ne kuma kai Allah ya ce yudha'ifha, zai ninninka. Bayan ya ninninka fa wa yu'ti min ladunhu ajran azima, sannan ya baka wata lada mai girma daga wajensa. Allah ka sa muna cikin masu samun irin wannan lada. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce fa kaifa, ya lamarin yake, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da mai shaida akan kowace al'umma, daga kowace al'umma muka zo da mai shaida. Mai shaidan shine annabinta. Mai shaidan shine mai annabinta, shi zai ba da shaida akan ta. Allah ya ce waji'na bika, kai ma muka zo da kai ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ha'ula'i shahida, ka zama mai ba da shaida akan wayannan. Su wane ne wayannan? Mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar annabi kansa in ya karanta ta ko aka karanta ta yana fashewa da kuka, sai ga kaman ga kiyama ta tsaya. Dama annabi sarkin tausayi. Sai ga kaman ga munan, ba kansa yake ji ba, ta suwa yake ji? Mu al'ummarsa. Shi yasa da ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ingantacce, ya ce iqra alayya alquran, karanta mun alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa kaifa aqra'u alayka alquran wa alayka unzila, ya za in karanta maka qur'ani bayan qur'ani akan kai sauka?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhibbu an asma'ahu min ghairi. Ina so in ji wani na yana karanta Qur'ani, ni ma ina sauraro. Abdullahi dan Mas'ud ma ya iya karatun Qur'ani. Yana cikin gangaren gangaren a fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Mas'ud sai ya kamo suratul Nisa. Yana zuwa kan wannan ayar, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai ji annabi yana taba shi ne, hasbuka yabna Mas'ud, hasbuk, hasbuk, ya ishe ka haka, ya ishe ka haka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da na wayo ya ce fa iza ainahu tazrifan. Sai ga idanun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna kwararar da hawaye. Annabi sai ga kamar ma kiyaman ta tsaya, ga muna an zo da mu, gashi nan an zo ya ba da shaida akan mu. Tausayin mu, annabi sai fashe da kuka. Annabi sarkin tausayi. Allah ya yi gaskiya da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da zai ba mu wahala, annabi abin yana mar girma. Kullum kwaɗayinsa ya za mu samu sauƙi, kullum kwaɗayinsa ya za mu samu rahama, kullum kwaɗayinsa ya za mu shiga aljanna. Shi yasa an zo tsallake siraɗi duk duniya ba mai tuna kowa yayin da yake kan siraɗi, babu. Miji bai tuna mata, uba bai tuna ɗa, ba mai tuna kowa in ana kan siraɗi. Kowa ta kansa yake. Kuma duk wanda ya tsallaka ba zai waiwayo ba. Kowa da ya tsallaka sai kalli wuta ya ce alhamdulillah lazi najjani minki, na gode wa Allah da ya tsallakar da ni daga gare ki, sai ya gaba. Annabi ne kadai zai tsallaka siradi ya waiwayo saboda tausayin al'ummarsa. Ya gama mu kuma ga munan kan siradi, wasu na dungurawa, wasu na rarrafe, wasu na tattakawa, siradi na lilo ga ƙasa wutar jahannama, wasu na jan ciki, wasu siradin duk ya kakkarce su, ya daddakushe su, ya kakkarce jikinsu ko ina ya sassale musu fata. Fa makdushun najin wa mukardasun fi jahannam. Wani an kakkarce shi, an yayyakuce shi, duk naman jikinsa an yi yaga yaga da shi, amma dai ya tsallaka. Da ƙyar na tsira. Ya fi da ƙyar aka kama ne. Fa makdushun najin kenan wa mukardasun fi jahannam. Akwai kuma wanda za a yi kulikulin rakiya da shi a wutar jahannam. Annabi in ya hango mu muna tahowa, wasu na tsallakowa suna dungurawa, yana addu'a yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Da annabi son samun sa ne dukkan mu ba wanda zai shiga wuta, duk al'ummarsa, da mai sallah har mara sallah da sai ya je aljanna. Da kowa sai ya shiru ya tafi aljanna. Da annabi ba zai bar ko da ya je wutar jahannama ba. To amma abin ba a hannunsa yake ba, a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Shine fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Sai Allah ya wata magana. Me Allah ya ce a gaba da rama?
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah ya ce yau mai izin a wannan rana ya waddu lazina kafaru, kafirai za su rinka yin buri, law tusawwa bihim al-ard, ina ma a daidaita su da ƙasa.
وعصوا الرسول.
Kafirai yau mai izin ya waddu lazina kafaru wa asawur rasul. A wannan rana kafirai waɗanda suka yi kafirci suka bijire wa Allah, wa asawur rasul, wannan jumla tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma suka saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda bai bi annabi ba sai ya je jahannama. Duk wanda bai bi annabi ba, dole ka bi wa annabi. Kowa a duniya kana iya watsi da shi ka tafi aljanna, amma kai watsi da annabi an gama. In kuma ka ce baka yadda ba, ci gaba da riƙe wanda ka riƙe. Ummi magana ka ce to ai su ma waɗannan manya manya ne masu daraja. Manya manya masu daraja da su da annabi wa yafi girma, wa yafi daraja? Ai su waɗannan da kuke gani jikokin ma'aiki ne, shi wannan ɗin jikan annabi ne. To na ji da jika da kakan wa ke gaba? To ni na riƙe kakan. Kai a je a yi ta fama da jika, Allah ba da sa'a. Mu kakan yayi me? To amma inda abin yake ban haushi kullum, kai ka riƙe jika, ni na riƙe kaka. To in duniya da gaskiya, da wanda ya riƙe jika da wanda ya riƙe kaka, wa ya zo da sabon addini?
Mai jika.
To kuma ya kullum an zo sai a ce mun zo da sabon addini, kuma mu kakan muka riƙe, kai ka riƙe jika.
Amma mu na kakan wai shine sabo, na jikan. Wai ni kwakwalwarka tana da saiti kuwa? Kwakwalwarka ba ta da saiti. You are very stupid. In kwakwalwarka tana da saiti, ya kamata ka gane cewa abinda kaka ya zo da shi shi ya kamata ya zama tsoho, wanda jika ya zo da shi shine aka zo da shi daga baya, shine sabo. Wannan in kwakwalwarka tana da saiti ya kamata ka gane wannan. Wallahi kwanan nan wani abu, Allah mai iko. Na je Abuja sai na haɗu da wani yaro. Yaron ɗan ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan shehunan ne. Sai aka ce masa ga Kabiru Gombe. Sai zo muka gaisa. Ya ce malam, da kai da ire-iren ka malaman sunna irin su Malam Ja'far, ya ƙirƙirga wasu maluma. Ya ce da duk duniya ba wa'inda ban ƙauna kamar ku. Saboda gani muke yi kamar ma ku jakadun Yahudawa ne, kun zo ku halakar da jama'a. Ya ce amma da na rinka haƙuri ina sauraron wa'azinku. To har yanzu dai ban ba harkar gaba ɗaya ba tun da gidanmu ita ake yi. Amma wallahi na gane ƙarya ne, ɓata ce, taku ce gaskiya. Sai ke ce mun ka san wani abu? Na ce a. Ya ce za ka ji kwanan nan ana ta yaɗa labarai. Shi dai shi yana nan yana ta bayyana a ɗakin matan mutane. Ko bai bayyana a ɗakin matan mutane? Ya bayyana a ɗakin wace ce? Ko kwanan nan ya bayyana a Gusau a ɗakin wata mata dab da Ramadan ɗin nan. Mun je wa'azi ƙaura. Ya bayyana a ɗakin wata mata a Keffi, a Bidda, a Bauchi, a Zaria, a Kusfa. A wannan ma ya shiga ɗakin wata mata. Cikin Ramadan ɗin bara ina tafsirin aka kira ni cewa ya bayyana a Gombe a ɗakin wata mata. Na ce a unguwarmu ne? Aka ce a. Na ce ya yi sa'a. Ya kwanda sai shiga ɗakin mata ta in ƙyale shi? A magana banza ce wannan. Su dai ta shiga ɗakin matansu tunda su dama ba. Amma ni ya kuskure taka ɗakin matata, one blow. Sai yaron yake cewa da ni, ya ce ala gafarta malam, na je gari kaza, sai ya faɗa min sunan garin. Ya ce sai na samu wai wannan waliyin ya bayyana a ɗakin wata mata a wani gida. Gidan wani cikin irin da yawan yan bid'a ne. Ya ce to na san yaran gidan, abokaina ne. Na je na shiga cikin ɗakin, na kalli ɗakin, na kalli ɗakin, na tuntsire dariya, na san ƙarya ce. Sai na jawo su gefe na ce billahi lazi abin da aka tara ko a raba da ni ko in fallasa a fasa kwai kowa ya rasa. Ya ce don kun san ƙarya kuke yi, ko ɓera bai shigo ɗakin nan ba balle. Ya ce wallahi sai suka rinka lallasa ta. Muka je aka kasa, ni ma aka figo aka danka mu. Aka ce don Allah ka danne, in na faɗa za a yadda, don an san harkar gidan. Dan fara da addini. Ku riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu shi muka riƙe kuma ya ishe mu. Ya yi me? Ya ishe mu. Kai je tattara ka har hada. Ba mun faɗa a duniya ka ƙi yadda ba, ai lahirar tabbas ce ma haɗu mu da kai a can. Yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasul, sannan suka saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ranar za su rinka buri. Burin me za su yi? Lautu sawwa bihim al-ard, ina ma a ce a daidaita su da ƙasa, wato su ma a mai da su ƙasa, a shafe su tare da ƙasa. Ina ma a ce a musu haka. Yau ga ɗan adam na so a mai da shi ƙasa. Kun san dalilin da yasa suke wannan fatan? Inna anzarnakum azaban qariban.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت
Kuntu turaba.
Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariban, lalle mu mun gargade ku da wata azaba makusanciya. Wace azaba ce? Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, ranar da mutum zai kalli abin da hannayensa guda biyu suka gabatar. Yayi tsiya a duniya, ga bala'in an tara mashi. To sai ga dabbobi an musu kisasi, mai ƙaho da ta soki mara ƙaho, mara ƙahon an sa mata ƙaho ta rama. Aka gama kisasi tsakaninsu, sai Allah ya ce musu gaba ɗaya ku zama turbaya, sai su zama turbaya, an gama da ajandarsu. To wannan da ya saba wa Allah ya kafirce ya ƙi bi Allah, in ya ga wutar jahannama na ci, ga dabbobi an mai da su mai turbaya, sai rinka cewa ya laitani, ya kaito na, kuntu turaba, ina ma a ce ni ma a mai da ni turbaya kamar yadda aka mai da akuya da alade da kare. Yau ga ɗan adam yana so darajarsa ta dawo daidai darajar akuya da kare, kuma ba zai samu ba. Allah ya ce a'a, ai su ban ba su hankali ba, kai na ba hankali. Tun da kake ga jahannama can tana jira, sai an je. Shine yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula law tasawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha. Ba za su ɓoye wa Allah magana ba. Wasu malamai sun ce wannan sabuwar magana ce, wasu malamai sun ce ci gaba da maganar baya ce. In ci gaba da maganar baya ce, wato a mai da su ƙasa yadda ba sai sun sha wahalar ɓoye wa Allah magana ba. Don in kiyama ta tsaya, kafirai za su yi yunƙurin ɓoye wa Allah magana, su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ya Ubangijinmu mu ba mu zama mushrikai ba. Malamai sun ce wannan magana ta su tabbata zama mushrikai ba, ɗayan biyu, ko dai sun ɗauka in su yi wa Allah ƙarya zai tseratar da su, ko kuma abin da suke su sun ɗauka ba shirka ba ne, su sun ɗauka tawassuli suka yi, ya ɗauka shi musulmi ne, bai san shirka yake ba, bai san shi mushriki ne original ba. Sai kiyama ta tsaya sai ga ya zama mushriki original, shi kuma da ya ɗauka kamun kafa yake da manya, tawassuli yake da magabata, ai cin albarkacin masu albarka yake, ya zama ɗan wuta bai sani ba. Wasu malamai suka ce wala yaktumuna Allah hadisa, ba za su ɓoye wa Allah magana ba, don ko bakin yayi ƙarya Allah sai sa gaban su su faɗi gaskiyar magana a tona musu asiri. Allah ka gafarta mana, ka sa mu cika da imani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.